To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan makaranta mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Faɗin Allah ta'ala maɗaukacin sarki, fala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya ce dukkanin irin abin da kake aikatawa, kada ka sake ka mutu face kuwa halinka kana sunanka yana musulmi, domin shi musulunci abu ne wanda Allah ne ya sa mai suna. Shi yasa nake ta gaya muku wani guri sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, sai ya ce udkhulu fil sammi kafa. Kaga a nan gurin Allah bai ware ba, Allah bai ce sai wane sai wane ba, kawai ya ce iya wanda kuka yi imani ku zo ku shiga musulunci. To wannan musulunci fa abu ne muka ɗaukan mu kanmu wanda yake mai ƙarfi, kuma abu ne wanda yake sitam ya samo daga gurin Allah ta'ala maɗaukakin sarki. To saboda haka akwai abubuwa wanda su ne ginshiƙi na imani, kuma su suke sa mutum ya san Allah, su kuma suke sa mutum ya kauce daga barin bin Allah ta'ala maɗaukakin sarki. Na farko dai ya kamata mutumin da ya kasance shi musulmi ne ya zama mai kaɗaita Allah. Ma'ana duk abin da za ka yi ka san fa Allah ɗaya ne. Idan abin da za ka yi kasancewa kuskure ne, Allah ya hana. Idan ka gama kuma yana cikin abu uku, ko dai ya zama kuskure, ko dai ya zama ganganci, ko dai ya zama kayi cikin rashin sani. To annabi saboda tausayi da soyayya irin wacce yake wa bayi na Allah, sai ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana, rabbana wala tuhammil alaina isran kama hamaltahu ala allazina min qablina. Kaga ba don wannan addu'a da ya Rasulullahi yayi akan bayansa ba, mu jama'arsa kenan, to da kowa ya shiga cikin ruɗani, saboda babu wani ɗan adam wanda baya laifi, babu wani ɗan adam wanda ba mai zunubi ba ne ba. Sannan babu wani ɗan adam wanda zai zama da tunaninsa da hankalinsa da komai ya ce akwai wani abu wanda zai iya bin wata hanya ta tsira, face in ba don wannan addu'o'in da manzon Allah ya yi mana ba. Saboda dole dai a cikin ukun nan sai ka aikata ƙwara ɗaya, ko dai ka yi kana kan kana sani, ko ka yi kan kuskure, ko ka yi kan ganganci. To duka annabi ya mana addu'a, kuma ana son ka kasance duk inda kake ka kasance mai tunawa da Allah. To bayan Allah wannan muna ta kawo muku abubuwa ne na imani, domin shi Allah ta'ala maɗaukakin sarki kafin ka bauta shi mishi ka san shi, kamar yadda wani mai littafi yake cewa fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In baka ganin Allah, shi fa Allah yana kallon ka. Musamman a cikin Alƙur'ani ma Allah ta'ala maɗaukakin sarki sai ya kawo wani nassi na Alƙur'ani, wata aya, sai yake faɗa wa muminai masu imani, ya ce duk lokacin da kake sallah ka kusanci Ubangiji, zuciyarka ta koma gare shi, to Allah ya fi kusa da kai akan wannan jijiyar taka da take riƙe ma wuyanka. To kaga ita fatan jikinka ta lulluɓe, jini ya lulluɓe, sannan ga wasu abubuwa da suka riƙe, amma sai Allah ya ce ya fi ka kusanci da wannan. To ashe kaga ita sallar nan kanta da irin wannan tamu da muke ta zamanin nan, to gaskiyan magana akwai gyare-gyare a ciki. Dole mu gyara imanin mu. To shi ne yasa muke ɗauko irin waɗannan kissosi, abin da ya shafi irin su annabawa, musamman wasu daga cikinsu. Akwai wasu daga cikin ulul azami da wasu kuma daban, tunda dama shi kansu su kansu annabawa ɗin Allah ya ba ya Rasulullahi labari a kansu, ya ce minhum man qasasna alaika wa minhum man lam naqasas alaik. To saboda haka wasu an bayyana ma ya Rasulullahi sunansu da labarin su, wasu Allah bai bayyana su ba, shi ya san kayansa. To saboda haka dukkanin abin da ake yi sai muka ɗauko misali na mutuwa. Shi kaga shi kanshi Annabi Uzairu a inda muka tsaya akan gurin da fa ammatahu Allahu mi'ata amin summa ba'asa qala kam labistu qala labistu yawman aw ba'da yawm. Kaga bayan Allah ya ajiye shi a wannan guri kuma Allah ya masa rahama. Misali bayan Allah ya ajiye shi a wannan guri gabaki ɗaya da ya kashe waɗannan bayi nasa, ya kai shi ya tsaye da shi, ya gani shi ma ya yi mamaki, sai Allah shi ma ya ɗauki ransa a gurin. Bayan Allah ya ɗauki ransa a gurin kuma Sai Allah ya tayar da shi don ya nuna mishi aya ta buwaya da kuma kaɗaita Allah, don ya ƙara kaɗaita Allah. Mu wannan duk dan mu annabawan suke yi, don mu 'yan baya mu gano cewa shi Allah ba a masa ganganci, ko ko a'a Allah ba a masa wata tambaya, ko ko Allah ba a masa kaza. Shi yasa duk wanda ya ce Allah kaza, take sai Allah ya yi abun nan take, saboda mu gane cewan Allah ba wasa ba ne. To da Allah ya tashe shi a wannan guri, kaga sai Allah ya tambaye shi, yo da zuwanka wannan guri za a kai kaman kwana nawa? Shi kuwa Annabi Uzairu alaihi salam shi yana ganin ma kaman ka ɗan taho da kayanka ne, sai ka ga inuwa, dama ka gaji, ka ijiye ka ɗan huta, sai ya zama a gurin bacci ya ɗauke ka, sai ya zama kaman ka zauna wani wuni guda ne ko kuma wani ɗan gefe na yini. Amma kuma shi ka ga nasi na Alƙur'ani ya bamu shi. To nasi na Alƙur'ani ya kawo mana abubuwa masu yawa irin waɗannan. To shi yasa wannan kissa ta Annabi Uzairu alaihi salam kissa ce mai tarihi, kissa ce kuma wacce take da izina. Saboda haka ga duk wanda ya saurari kissa ta Annabi Uzairu, ita ma tana daga cikin kissosi da akwai abun dubawa a ciki, kuma akwai abun hankalta a ciki ga mutane waɗanda za su hankalta. Domin duk lokacin da Allah ya yi abu, ba kowa yake fahimtar wannan abun ya tadabburi a kan shi ba. To saboda haka kaga da Allah ya tashe shi ya tambaye shi, akwai abubuwan da ya zo da su gurin, ya zo da wata dabba. Malamai da yawa da nasi da Alƙur'ani ya kawo jaki ne, akwai kuma gurasa, akwai ruwan shayi a hannunsa. Kaga shi ya manta da wannan, sai Allah ya tambaye shi yake ce masa, to ai tunda ka ga ga zaman da kai ya ce yau manau ba'ada yau, to sai Allah yake tambaye shi a nan gurin kuma sai yake ce masa, to ai wanzur ila himirika wa sharabika lam yatasanna. Kaga waɗannan abubuwa da ya zo da su, sai Allah yake tambaye shi ina suke. Ya zo da jaki, ina wannan jakin? Ya zo da abin sha, ina wannan abin sha ɗin? To duka irin waɗannan da abinci da ya zo da shi, wannan gurasa duka, sai ya tuna, eh lalle kam. Sai ga su kuma Allah ya dawo da su, ba su lalace ba, ba su canza ba. Jakin ma da Allah ya tashi a cikin ƙarshen bayanin, jakin da Allah ya tashi haɗa shi, a gabansa aka haɗa jakin. Domin kamar da Annabi Ibrahim alaihi salam shi ma ya ce ya kawo irin wannan, shi ma Allah ya bashi wasu misalai da tsuntsaye. Shi kuma sai Allah ya mai misali da dabbar da yake a kanta wannan abubuwa suka faru. To saboda haka lallai shi Allah, dukkanin abin da aka ce Allah, to ya zama bawa ya kamata ya tsaya ya san yaya abun yake, ya sallama wa Allah mutuƙar sallamawa. Shine wa ma qadarullaha haqqa qadarihi. Ya kamata mutane su girmama Allah mutuƙan girmamawa, amma kaga ba a girmama shi. Abin da Allah ne ya yi sai kaga ana sakaci, ko ya ce a yi ana wasa, amma sai abin da bai cancantu a miƙa wuya a kan shi ba sai kaga a kan shi duniya ta taru. To saboda haka wannan labari na Annabi Uzairu da kissa ta Alƙur'ani ta ɗauko mana, za mu ci gaba da tafiya a kan shi. Yanzu za mu tsaya a nan insha Allah.